Masu sauraronmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Mahangar Rayuwa na wannan makon. Sunana Musa Sirajo. Sanin kowa ne cewa al'amarin matsalar tsaro na ƙara ɗaukan sabon salo a Najeriya a 'yan kwanakin nan. Duk da ikirarin da gwamnati take yi na ɗaukan duk mataki da ya dace wajen kawo ƙarshen matsalar. Wani batu da aka yi bankwana da shi na satan ɗaliban makarantu ya sake kunno kai gadan-gadan, inda aka sake wayi gari da sace ɗalibai kusan 100 a makarantar sakandare ta St. Francis Catholic School da ke jihar Neja, ƙasa da mako guda bayan sace wasu 25 a makarantar mata ta gwamnati da ke jihar Kebbi. Shirin Mahangar Rayuwa ya samu tattaunawa da Farfesa Abdullahi Ɗanladi, wani malamin Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, game da koya suka fahimci manufar masu aikata wannan mummunar aiki. Farfesa, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ko me kuka fahimta da wannan lamari da muka ambata a gabatarwarmu?
Da farko, lissafin da ya fito na farko na 'yan matan Niger ɗin an ce wajen 100 ne. To amma daga baya sai ta bayyana rasmiyan, officially, abin da aka fitar daga makarantar shine mutum 315 aka sace. Banda wancan 25 da aka ce an sace a jihar Kebbi. To yanzu idan mutum zai saci, zai ɗebi mutane 315, akalla yana buƙatar wajen tirela uku empty wanda zai zuba mutanen nan ya tafi da su. To wani irin mutane ne za a tara haka a lokaci guda? Kuma kamar da ka ce, bayan kwana bai wuce kwana 5 da yin na jihar Kebbi ba, sai kuma ga wannan. To ya na jihar Niger. To ga dukkan alamu dai wannan ba abu ne ba ɓoyayye cewa wasu ne suke shirya wannan al'amarin, ko ma dai me manufarsu, ana dai son a hargitsa ƙasa ne, a nuna cewa babu tsaro a ƙasa, ana cikin tashin hankali. Wannan zai ba da dama ga masu mugun nufi ga ƙasar nan su ci gaba da kulle su. Ko ba komi mun san cewa yadda aka nuna cewa misali ana kashe Kiristoci, ana takura mai Kiristoci, ana menene menene, har ga shugaban Amerika yana barazana zai kawo hari a Najeriya. Kowa zai in ya kawo hari, ni ban san inda zai bambance ba tsakanin inda Kirista yake da inda Musulmi yake, ko inda dan ta'adda yake da inda wanda ba dan ta'adda ba, wanda zai je ya kai hari ya kwato ma Kirista yancin shi in har abin da ya dame shi kenan. Kawai dai wannan ana wasa da hankalin al'umma ne wurin ganin cewa an samar da yanayi wanda zai ba makiya waje su damu damar shigowa ƙasar nan su ci gaba da kashe mutane da sunan fakewa da wannan, kuma su kwashi dukiyarmu da arzikinmu wanda Allah ya mun, wanda dama shine abin da ya shahe su. Yaushe America suka zama Kirista? Yaushe Trump ya zama Kirista ya damu da addini har da zai ce? Kuma alal hakika duk wani wanda ya san abin da ke faruwa ƙasar nan ya san cewa musulmi suke wahala, musulmi ke shan wahala. Inda na ban ce maka ba a samun wasu waɗanda aka lalata ma tunani da sunan ta'addanci ba suka je suna yin abubuwan da suke, amma alal hakika wannan sace-sacen wata manufa ce ake son a cimma, kuma ana son a hargitsa ƙasar ne a taƙaice kenan.
Na'am. To wasu za su ce wannan kamar saci faɗi ne, sakamakon su suna ganin abin da ke faruwa a zahiri yana alamta cewa lallai ga dai an zo an sace mutane, wanda yake nuna cewa akwai barazanar tsaro, kuma da a dukkan alamu lamari ne da kamar ina nuna cewa akwai gazawa a ita ɓangaren ita gwamnati.
Ba gazawa ba ce, ba gazawa ba ce, shiri ne aka yi da gangan kuma ake yin shi. Alal misali, gwamnan Kebbi ya yi taro da 'yan jarida a gaban ministan tsaro, ya ce daren da aka sace waɗannan ɗalibai har zuwa ƙarfe 3 na dare akwai sojoji da ke gadin makarantar. Ƙarfe 3 na dare aka zo aka ba sojoji umarni cewa su tashi su bar wurin. Suna tashi 3:45 aka zo aka sace waɗannan ɗaliban. Tambaya, wane ne ya ba da umarni sojojin nan su tashi, kuma menene dalilin da ya sa ba da wannan umarni? Saboda in an so a yi wannan abu, tunda dai umarni soja yana daji ƙarfe 3 na dare, kana ganin wani zai zo wuce kawai sai ce mai ku tashi? Dole wani so, dole ne wani ogan shi ne, wani ne daga sama. Saboda in an so a gane wannan abun za a iya ganewa, an san masu yi. Kawai ba a ga dama ba ne ba, plan ne ake yi kuma da gangan ake yi shi da Dapchi da sauran wurare.
To a irin wannan hali da al'umma suka sami kansu, la'akari da abin da ya faru a baya na satan ɗaliban Chibok da kuma da Dapchi, wanda aka samar da ƙungiyoyi sun bullo daban-daban, har da kuma ƙasashen waje da suke ikirari cewa za su zo su taimaka wa Najeriya kwato a nan 'ya'ya mata ɗin, amma kuma kawai aka ga haƙarsu bai cimma ruwa ba.
To me ya dawo da wannan lamarin a daidai lokacin da ake samun barazana daga ƙasar Amurka cewa tana son ta kawa Najeriya hari, a daidai lokacin ne kuma aka sake dawo da irin wannan fitina?
To ai ko wancan karan da aka yi na baya ya ba waɗannan ƙasashen waje da sunan ko bincike, ƙungiyar 'yancin ɗan adam, wane ne waye, suka shigo ƙasa, suka zo suka yi ta bincike, suka gane inda arzikinmu yake da dukiyoyinmu da kuma tsarinmu da rauninmu. To yanzu suna son su shigo ne. Kada mu manta, wanda ke bibiyar siyasar duniya ya san akwai abin da suke kira second scramble for Africa, wato rubin Afirka na biyu. Allah ya yi ma Afirka, in ka kasa duk arzikin da ke duniya, to kusan kashi 2 bisa 3 na arzikin da ke duniya yana Afirka ne. Kuma Najeriya a matsayinta na musamman a cikin Afirka, Allah ya tara arzikin da a iyaka sani na ban san wata duniya wadda ban san wata ƙasa a duniya da Allah tara ma arziki kamar Najeriya ba. Saboda haka suna da interest, suna da hadafi ƙwarai da gaske akan za su shigo Najeriya su zo su yi abin da za su yi. Saboda haka waɗannan, hata wannan, duk wannan barazana da shiri ne, prelude ne, ana son a shirya ba shimfiɗa ce ake ma Amerika da sauran ƙasashe wanda za su shigo su mamaye ƙasar nan. Na wancan na farko aka yi, aka turo da sunan yancin masu neman yancin mutane, kwata mama bring back our girls, suka zo da abin da ke faruwa a gabas a wajejen su Maiduguri, human right, wane ne wane ne, aka zo duk aka gama safe aka gane inda dukiyoyinmu da arzikinmu yake. To yanzu lokaci yayi wanda za su zo da ƙarfi da yaji su ɗebi dukiyarmu. Ba wani Kirista, ba wani kare haƙƙin ɗan adam da suka sani, su ma sun sani, illa iyaka suna son su yi amfani da wannan dama su shigo su kwashi dukiyarmu. Kuma Allah ya ba mu wasu wawayen shugabanni waɗanda su abin da ya dame su kawai abin da za su samu da su sai iyalinsu, al'umma ba ita ta dame su ba, al'umma ba ta dame su ba. Shi ya sanya ma ake yin abin da aka ga dama. In bace haka, wani irin shugaba ne kana shugaban kasa a ce wane ne zai wannan tambayar da gwamnan Kebbi, wane ne ya bada wannan umarnin? In ana son a gano wannan, a gane matsala na, to a gano wane ne ya bada wannan umarnin. Daga nan ai kamar saka ce, in ka gano bakin zaren da ka ja zai ta warware. Daga nan wanda ya bada wannan umarnin za a gane shi, kuma wa ya bashi wannan umarnin. Ka dai tabbata haka Allah, wani mutum bisa titi ba zai zo wuce kawai ga sojoji ƙarfe 3 dare suna gadi cikin dare ya ce ko tashi ba. Dole wani babba ne, kuma an san shi, kuma an yi shiru an ki hidi. Kuma ai abin da ya faru kenan ko na abin nan na yan matan Chibok da aka yi, shi ma akwai wannan magana cewa daren da aka kawo hari ɗin nan, shi ma sojojin da ke gadin wurin sai da aka ce su tashi, suna tashi ba jama'a, aka zo aka maimaita. Kullum abu ɗaya ke maimaita kanshi. Saboda haka ma damar harkar tsaro ta zama hanya ce ta kasuwanci, za a fidda kuɗi biliyoyi, kullum magana ake an fidda tiriliyan, an fidda kaza, an fidda kaza. Ka jibi kashe kasafin bajet ɗin, kasafin kuɗin Najeriya, duk abin da aka mafi yawa yana tafiya ga harkar tsaro ne. To amma ina tsaron yake? Saboda mi ya zama kasuwanci, hanya ce kawai ta su kwashi kuɗi su cinye abin su. Rayuwar mutane ba ita ta dame su ba. Idan hasali ma suna siyasa ne da jinin mutane.
To a daidai wannan gaba, me ya kamata ita al'umma ta yi don kaucewa shiga cikin tsaka mai wuya a daidai wannan lokaci haka?
To na farko dai ka san shi talaka wanda ma yanzu shi matsalar shi ma yadda kawai ma zai rayu. Na'am, alhamdulillah, mutane yau da gobe ta sa mutane dole sun fara tunani, amma alhakin wannan abun, alhakin wannan da faɗakar da al'umma da nuna ma al'umma mafita, to yana buƙata su waɗanda ke da ruwa da tsaki cikin sha'anin tafi da al'umma. Ban ce maka na'am gwamnati tana da nata da za ta yi in ta ga dama, amma ina malamai, ina 'yan boko, ina 'yan siyasa, ina 'yan masu fafutuka haƙƙin ɗan adam, ina intellectual elites, haƙƙin mu ne, haƙƙin su ne, ina malaman jami'o'i wanda sun sani suna nan. Duk wannan analysis da nake gama, ni ba ma ɓangare na ba ne irin wannan binciken, amma waɗanda suka karanta psychology da sa da abin nan sociology, ilimin zamantakewa da siyasa, sun sani. Su ya kamata su fito su zama sun jagoranci faɗakar da al'umma cewa wannan abin makirci ne, kuma a gaya ma gwamnati gaskiya cewa wannan abin da suke zalunci ne, kuma su yaran Yahudawa ne, kuma abin da suke suna shirya ma makiya Allah dama ne su zo su kashe al'umma, su kwashi dukiyar mu, su ƙara sa mu cikin talauci. Yanzu don Allah don Annabi, aka ce an saci ƴaƴan mutum, an ɗauki ɗiyan mutum, an tafi da ita daji, wani irin bacci ya za a yi wani mahaifi wannan ran ya ta bacci? Ya za a iya ta samu kwanciyar hankali? Mun kada mu manta abin da ya faru na Chibok ɗin nan, aka saci ƴan mata, sai ga su sun bayyana da ciki da ƴaƴa, wasu har da an je an basu ciki. A wani kwanciyar hankali uwa za ta samu yau an ce an saci ɗiyarta an shiga da ita daji? Kuma dan Allah zai hankali zai gwada cewa a zo a saci mutum 315 a dare ɗaya, a lokaci ɗaya, a ce an tafi da su? Kuma dare ne waye yanzu waye 50 sun gudu. 50, in dai 50 sun gudu, mai hana sauran 300 su gudu? An dai saki waɗannan ne, kuma dai wata drama ce ake ta yi dai. Kuma ma kuma menene another thing shine kuma dai mu a ƙara addu'a, a addu'a, dogara ga Allah, kuma a yi yunkuri. Dan ita addu'a Allah na so in kai yunkuri kuma ka roki Allah kuma ka motsa. Ba kawai mutum kamar yana jin yunwa ba ne sai ya ce Allah ba ni tuwo sai ya zauna ɗaki. A'a, zai fita ya dan kazar kazar kuma ya roki Allah.
Sai ga Allah ya kawo mishi mafita. Amma wannan nauyi ne akan especially mafi wannan girman abin nan waɗanda ake ce ma masu ruwa da tsaki wurin ƙoƙarin shai abin nan kwakwafa tunanin al'umma. To amana ce, amana ce, amana ce Allah ya ba waɗanda suke da haƙƙi su nuna ma al'umma cewa ga mafita. Kuma ita al'umma ya kamata su gane, su duba su ga cewa cikin mutanen nan wanda ke wai kowa ne aka tare aka zama ɗaya, tabbas ba a rasa wasu na Allah wanda suke cewa a zo a bi Allah, a dawo a koma ma hanyar gaskiya. To ya kamata mutane su duba da ido mai basira su gane kenan su wane ne, ko cikin malaman nan ko 'yan malaman jami'a ko na addini, su wane ne yaran gwamnati waɗanda kullum suna tare da gwamnati, duk abin da ci su ne da su ake haɗa baki ana cutar su, su aye kuma waɗanda su kuma suna gaya ma gwamnati gaskiya cewa lallai abin nan da ake ba daidai ba ne, zalunci ne, kuma dole a daina shi. To mutane su gane inda gaskiya take, so su bi ta. In ko ba haka ba, to za a bata bata kanka a ci wahalar nan duniya, gobe kiyama kuma wa iyazu billahi. Tunda dai mu a matsayin mu na musulmi ko ma kirista mun san rayuwar duniya ba nan ta kare ba, akwai abin da zai biyo bayan an gama nan duniya, za a je lahira kuma akwai bayani. In mutum da aka zalunce shi to bai da hujja, sai dai in ya kai shi. To amma kuma dai lallai muna da amma dai al'umma mu dai ana cikin wani irin yanayi. Allah ya taimake mu gyara.
Masu mu, iya abin da muka tanadar muku kenan da wannan lokaci.